Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu. Alhamdulillahi akwai manya-manya wanda suke ba da kyaututtuka a faɗin Najeriya ko mu ce a faɗin duniya gabaki ɗaya, wanda suke ba 'yan dambe da manya-manyan supporter. To a wannan lokaci, kamar yadda kuke kallo na da Maryam Sarauniyar Jamus, wanda dai na ga cewa yanzu ma gashi tana duba kisan da aka wa gwaninta wanda aka bige Ramadan, na ga shi take kallo. A wannan lokaci muna tare da Maryam. Saboda haka Maryam, akwai wani bawan Allah wanda Adamu Adamu ne. Wannan Adamu Adamu ne wanda ba zan manta ba. Adamu Adamu masoyi ne sosai na Jamus, kuma shi ma ɗan Jamus ne. Wanda Adamu Adamu saboda jin daɗin kisan da aka yi ya ce a bawa wai Maryam ₦1,000 ta sa kati. Fara dafe wannan ₦1,000 tukun, Maryam. Adamu Adamu ne ya ce a baki wannan ₦1,000 ki sa kati. Me zaki ce wa Adamu Adamu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adamu Adamu dai na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara arziki. Kisa kuma yanzu aka fara yi.
A yanzu kuka fara yi, Maryam.
Yanzu aka fara kisa ba gurin
Tsaya mana, a nan Maraban Nyanya. Kun yi wani ƙoƙari wanda kuka samu kuka bige Bagon Alkawoci, amma kuma da kuka ji result na bige Ramadan da aka yi a jihar Kano gabaki ɗaya, sai kuka zama ba ku da sukuni. Me ya jawo haka?
Haba Musbahu, dan an buge Ramadan wallahi ba zan ji haushi ba. Ƙaddara ce ta zo mishi. A kisa nawa Ramadan ya musu? Wallahi har su koma ga Allah Gurmaɗa su daina dambe ba za su rama abin da Ramadan ya yi ba.
Maryam, mutane sun san ki. Billahi lazi ramanin mutane suna kallon ki yanzu nan, duk duniya ake kallon mu. Ana so idan shi Ramadan an yi, Ramadan yana da ƙoƙari ya bige Gurma.
O na ɗauka za ka ce min ba da ƙoƙari.
Amma shi Ma inda ake bige shi sai ki dinga faɗa, Maryam.
To in an buge Ramadan, ni dai fata na a buge min ɗan wasa ya tashi lafiya.
Eh.
Idan ya tashi lafiya, alhamdulillahi. Insha Allah gobe zai rama kuma bare Ramadan.
A gobe zai rama a gurin yayan tarsa?
Wo zai rama. Ai dan bai ta akuya ce. Dole sai ya rama in Allah ya yarda. Bari ka ji, bare ma Ramadan ko ka buge shi yanzu fansa ka ɗauka. Waye bai faɗi ba? Kowa fa wanda bai faɗi ba a gurin ma bai wuce mutum ɗaya ba.
Waye shi?
Mai Takwasara. Shi ne kaɗai Ramadan bai buge ba.
To tsaya. Kina tuya an ce kina manta da albasa.
Me na manta?
To bagon akwai bagon mai
Bagon Mai Takwasara an yi dambe da shi, point ta cire shi, ta kuma ta cire shi.
A ba point kisa ne?
Wallahi winning ne ai, ita ma tana daga cikin Eh, kisa ne.
Ana cewa kisa ne ke yanzu tsaya. To ƴan wasan ki da yawa da ake cire su da points. Kina
Eh, waye da wannan shi ma kisa ne.
Daga yau a gurin ki.
Eh, a guri na.
Kin siyi point ya zama kisa?
Eh.
A dinga bawa da To kada ko a guri fa ƴan ɓangaren Gurmaɗa ko kudu su
Ai duka winning ne duka. Suna ji na ai, su sa waye, wallahi ba wani guda ya mana musu ba tsaya mana.
Ai kin ce kisa ne ya ake zama point.
Ba wani Ai Ramadan ya cire shi da point ya kuma.
Maryam, da alama kin fara rikici.
To na ji.
Kin
Ramadan bai buge shi ba, Salaka ya buge shi.
Miki na Kano ne.
Ni ko da ya bai sake ni ba kamar yaya Musbahu. Dan ka buge Ramadan, gobe Ramadan zai fito, kuma gobe Ramadan zai rama. Kuma Ramadan yana nan har yanzu a Ramadan din da ka sani. Yana nan har gobe. Ko sun buge su, ko sun buge Ramadan, ba su isa su rama kisan da Ramadan ya musu ba.
Maryam, ana dambe a garuruwa da yawa inda ake yin dambe.
A'a.
Wani gari ne idan ake dambe kika fi sha'awar damben garin?
Ni dai ko ina in dai akwai 'yan wasa na. Ko ina in dai akwai 'yan wasa na, to ina sha'awar tsaya in kalli wannan wasan. Na je Katsina, na kalli damben Katsina. Ka san inda ni dai Nasarawa yake burge ni shine abu guda ɗaya, in za a yi dambe a Maraban Nyanya, kaga inda nake kallon dambe kenan, akwai ma'aikata, za a yi dambe lafiya, a tashi lafiya.
Na'am.
Na je jihar Katsina na ga an yi wasa an tashi lafiya. Na je Kano na ga an yi wasa an tashi lafiya. Haka diye diye.
Wannan da
To alhamdulillahi.
To. Kin sa pause? Kun ɗora? To, Maryam, kin ce kin je garin nan, kin je garin nan, kin je garin nan. Abin da na tambaye ki baki tambaye ni, wani gari ne kika fi jin daɗin damben garin?
Ko ina Musbahu, Ina in dai akwai 'yan wasa na ba.
Kina jin daɗi?
In ba 'yan wasa na kuma bana jin daɗi.
Yanzu kuna da jamawa da yawa, aƙalla misali za ki iya lissafa mana manya-manyan wanda kuka ɗan fi so?
Musbahu, in dai Jamus ne ni, ko ɗan yaro ne, ko ƙarami ne, ko babba ne, duka ina son kayana.
To tsaya, amma a baya kin ce akwai wanda suke da ƙoƙari su kike so, wanda ba su da ƙoƙari A'a Maryam.
A'a, Musbahu ba. A'a, da ya musu da kawo taro taro Taro.
Kar taro ba baya fa.
Ina ga kamar akwai Ali Terminator duniyan dambe ko?
Eh.
Kai kana da wannan interview da na yi haka?
To kamar dai mun ina nake ƙara gaya miki. To yanzu fatanki ga masoyan Jamus gaba ki ɗaya.
To masoyan Jamus, ina musu fatan alkhairi. Kuma ina roƙon addu'ar su su ci gaba da taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ci gaba da ba mu nasara akan Gurmaɗa da Kudawa. Shine fata na da su.
Yanzu ba kya roƙo musu addu'a su ma su yi nasara a kan ku?
Waye? Ni zan ma Gurmaɗa addu'a Allah ya bashi nasara akan ƴaƴana a Jamus, sai dai Allah ya bani nasara ne ta bugun su suna faɗuwa suna tashi. Don ni ka san ba su tashi ba zan ji daɗi ba. Na fi son in an buga in ga an tashi an kuma maimaita. Ni fa duk wanda ya zo in bashi fansa, ko yanzu yanzu mutum ya zo akwai fansa.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu, insha Allahu rabbi gobe idan Allah ya kai mu. Akwai 'yan dambe da yawa wanda al'umma suka babba da kyaututtuka wanda za a ba wa 'yan dambe gobe in Allah ya kai mu. Dama aka ce gabaki ɗaya mun tattara kyaututtukan da kowa da kowa suka ba da wannan kyauta, kuma in Allah da za mu tarkata 'yan damben nan kowa mu ba shi saƙonsa idan Allah ya kai mu gobe. Kar ku manta masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi kamar yadda muke nan Nasarawa akwai mai gidan damben nan Idris Ɓamɓarewa. Mu kanmu 'yan jarida wallahi ya karrama mu, sati mai zuwa ya sa mana ajo gabaki ɗayan mu 'yan jaridar gidan. Ya sa mana ajo kuma mun gode, mun gode, muna jin daɗi da ku kanku masoya wanda kuke biyo mu a koda yaushe.
Gaskiya ne.
Wannan ajo da aka sa mana saboda ya ce ya ga irin ƙoƙarin da muke yi, to shine mu ma ya sa mana wannan ajo. To muna kowa da kowa kuma muna gayyatar kowa.
Ai Musbahu, kayan mantuwa, bayan ajin 'yan jarida akwai gagarumin dambe tsakanin Alasan da Autan na Aisha. Ku zo, akwai manya-manyan wasanni kamar kashi uku da na tanada wanda zan dinga bugun bakin Gurmaɗa sai sun je ƙasa.
Amma Maryam, ai wasan an ga kin kare ne a wasan.
Ani Ai baka sani ba ne.
Tun a yau. Saboda autan na Aisha an ce za ku
Ai da rana Musbahu na ƙara kawo 'yan wasa wanda za su buga a wajen ajan ku ranar Lahadi mai zuwa insha Allahu. Ina gayyatar 'yan kallo.
To A za kaddaran zai zo?
Akwai kaddara. Ba da wani na kaddara na akwai salaka, ina nan da manyan-manyan 'yan wasa da za su zo su buga wasa. Bari ka ga abin da Gurmaɗa ya sa sun fita da gudu.
A gurin ma
In ba tsoro ba su kawo har Mai Takwasara.
A'a, ana gaya miki gurin ma ba kan wallan sabo da ƴan gado ne ba.
Muna nan. Akwai kuma sarki. Sarki Ali Kanin Bello shi ma yana nan a gidan wasan Idris Ɓamɓarewa ranar Lahadi.
To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a wannan channel gabaki ɗaya da muke kawo muku wannan wasanni a gidan Idris Ɓamɓarewa.
Ka zo ka ga yadda tsakanin shi da Mai Takwasara. Ku zo ku kallo. Ha. Sai ni mai sarki.
Akwai damben Najeriya, akwai damben sport, akwai duniyar dambe, akwai damben mazaje, akwai Musbahu Kano YouTube. Insha Allahu rabbi ku biyo mu, za ku dinga samun wa'annan wasanni a cikin wannan gari na jihar Nasarawa. Muna muku fatan alheri, kar ku manta muna sayar shaddodi da takalma da kuma wato maganin sanyi wanda sanyi ya ɗan dama a mara, mataccen sanyi da waye. In Allah dan ka sha wannan maganin namu zaka ɗan ji relief, zaka tsarar da sanyin da yake tare da kai. Muna kowa da kowa fatan alheri. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Duk dai da Maryam nan kun da a firgice take, ni na san har yanzu bata firgice ba.
Allah ya sauwaƙe.
A zancen yaushe.
Allah ya kiyaye.
Muna tare za mu ji ido a ƙarshe shi ke da
Muna muku fata.